Kyakkyawan zato, fatan Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka mana. A dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, jinjina da godiya wurin ku gaba ɗaya. Haka zalika masu ba mu goyon baya, shawara, ƙalubale, zagi da komai. Kowa dai muna mai fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace duniyar lahira. A jinjina ga masu tallafawa ga wannan shirin, wanda ko bawan Allah wanda ya kiran jiya, Yusuf a Jigawa. Na jinjina ma Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, haka zalika Alhaji Sani Jaman Sokoto, shi ma ina mai kuma fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah ya samu dace. A yau dai na zauna nan wurin ne don gabatar da wannan shiri, duba da cewa dai Allah yana dan fama ma da zazzaɓi tun jiya. A dangane da abin da ya shafi damben sarauta da kuma na gasa wanda ake gabatarwa nan cikin garin a Sokoto, wanda still koyaushe abin yana daure mun, duba da cewa mutane da safin nan ma suna ta kira ya dambe tashi, ya dambe tashi jiya, wanda abin za ka yi mamaki saboda kamar tun daga kan poster har program wanda ko ni na ya fi a ƙirga, kuma ba ni kaɗai ba, masu yi suna da yawa. Ma yanzu wasu ba su samu kila tabbacin ma ga date ɗin da aka maida ba. To da farko dai sa wadda aka yi da jiya ne, 16 ga wata kenan, wanda amma aka daga dalili ne kuma na mai martaba sarkin Kano da baya nan, wanda aka maida shi a wannan lahadin ta sama, wanda kaga yanzu kuma ba ma buƙatar wai wani abin nan, wanda yau idan zaka duba zaka ke cewa saura kwana a 5. A dama ita kuma rayuwa, wato 23 kenan za a yi shiga watan 8 ɗin nan, shi ne zai kama wannan Lahadi ta sama. 20, eh na'am, 23 Lahadi ta sama. Dama dukkanin abin da aka ce ma an sa mai lokaci ko kuma kaji an ce an fara, to ba shakka yana da ƙarshen shi na zuwa. Inda ya fara abu aka yi, to kuma kar ma kai tantama, wannan abun yana da ƙarshe. To za a dai wannan final ɗin insha Allah ranar Lahadi ta sama, wanda a ƙila a irin wannan lokacin sati na sama rawani yana kan sabon sarki, wanda muna fatan Allah ya sa a yi lafiya ƙari lafiya. Kuma a yanzu na san wasu akwai ɓacin rai, wasu kuma farin ciki, dama kuma ita rayuwa haka take. Ko yau dai abin da muke nema, ka nemi a yi lafiya a ƙari lafiya, wanda kake so kai mai addu'a Allah ya bashi da tsara. Da yake na ce wani ya ce ya kiɗa ni sai an bige Alasan, na ce to shi kenan, ni dai abin da ke cewa ni dai ni ban san gaibu ba, abin da zan ce Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ya ce shi ko babu ko ba a yi lafiya ma a ƙare lafiya ba, shi dai ne dogon dogo ya ci shi bai da matsala. Malaka ya roƙon dai a yi lafiya a ƙare lafiya din, tunda dai na san koci dai aka yi dai kai dai ba wani abu za a baka a ciki ba. Sannan idan aka ce Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, shi ne gaba bisa da komai. Dukkanin abin da kaga ana yi sai da lafiya ake yin shi, komai sai da lafiya. Allah Ubangiji shi dai ya riga ya zaɓin shi. Dukkanin wani wanda zai zo wata magana wallahi zai yi ne kawai. Wanda wannan kuma ko da yaushe ina sake magana cewa Allah shi daga wannan ma za ka gane cewa Allah Allah ne. Ga shi mu still akwai sauran kwanaki 5 kafin a yi wannan a final ɗin, amma ba mu har yau ba mu san ga abin da zai faru ba. Amma fa shi Allah tun lokacin da ya halicci komai da kowa, tun lokacin shi Allah ya riga ya hukuncin nasa, ya riga ya san me zai faru, ya ma kaddara faruwar kawai ce ta rage. Wanda da wannan dole dole kai ka san cewa lamari ne na Allah, babu wanda ya canja abin da Allah ya kaddara tun farko. Da ka hutar da kanka, ba abin da ya kamata illa neman a Allah Ubangiji ya sa ya lafiya a ƙare lafiya. Kuma ka nema ma a wanda kake so, ila naka jarumin ka nema mai nasara. Daga ce Shamsu Shagonni ga Allah ya sa sati na gaba kana cikin bakin ciki. To ni dai ba abin da zan ce ma, ni dai abin da zan cewa ni alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sati na gaba yana cikin farin ciki. Kuma ba wai na gaya maka abin da zai faru ba, amma alfarman fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sati na gaba ina cikin farin ciki da annashuwa insha Allah. Allah Ubangiji daraja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa a lafiya a Ƙare lafiya. Dukkanin wani abu da zai kawo tangarɗa, Allah Ubangiji ya kiyaye da shi. Allah ya sa a ya ƙare babu wanda aka raunata. Mai rabo ya ɗauka a mai rawani, wanda kuma bai abin da madamar rayuwa kenan a wannan. Da haka dai yanzu dai damben sarauta tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, za a buga wannan damben ne Lahadi, wannan Lahadi din 23 ga watan 8 miladiya 2026. Wannan shine kuma a ko yanzu din insha Allah yau dai bi iznillah zan yi poster in saki koda kwara biyar ce kala kala tare da daɗin dai mutane, insha Allah saƙon ya je ya kai a zuwa wurinsu, wanda a wannan kenan. Haka zalika yan an jima kaɗan kuma akwai waƙa da zan saki ta Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan waƙa ba kowa ya taɓa jinta ba gaskiya. Idan ma ka taɓa jinta, to ina ganin baka taɓa kallonta da kyau yadda za ka kalle ta da kyau ba yau ɗin nan. In Allah ya yarda ba za a yi ƙarfe 2 ba zan saki wannan waƙar. Waƙa ce ta Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda dukkan wani masoyin Alasan, kuma in ce masoyin wasannin gargajiya, wannan waƙa za ta burge shi. Kuma a ciki za ku sako wani mawaƙi ne wanda ba kowa ya san shi ba wallahi, amma waƙa ce wadda ake kira waƙa, wadda ta gama sunanta waƙa, wadda ta amsa waƙa, wadda shi in ba Allah na ina mara ta Dogon Dogo shi ma tashi ta wannan bawan Allah din wanda har editing ɗin ta ma na yi. Wanda kuma a yanzu gangane da abin da ya shahi damben sarauta na gasa na Sokoto, akwai abin da ya faru a jiya wanda a nan sai dai in ci kan gani ya koriji. Bari mu je mu ga menene ainihin abin da ya faru. Fata dai ina da zazzaɓi, da Allah kowa ma addu'a dan Allah na neman sauƙi. Ina zazzaɓi ya kare kawai wannan shirin. Masu kallo idan sun buƙaci abu dole dole duk ko menene ka bari, tunda mun ba kana idan kanka ne ba. Allah kai mana arziki mai ɗorewa. Allah Ubangiji ka raba mana lalata fuska don roƙon wani alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ba mu abin da za mu ɗauka mu ba wani alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga nan zan ce bari mu je mu ga dai na lamarin abin da ya shafi damben sarauta Sokoto. So idan muka dawo akwai a bayanin da zan rufe da shi wanda zan ce kasance da wannan shi ma. Magana ta gaba kuma wadda zan rufe zan yo zance ita ce dangane da wannan damben da yake gudana cikin gidan damben jihar Sokoto, wato a damben gasa wanda aka sa, wanda a yanzu dai an fara kuma yana ci gaba da tafiya, wanda yau ma kuma za a yi, wanda Allah cikin ikon shi dai jiya a alƙawalin da aka yi ya cika, inda kamar yadda idanun kowa ke gani an kira dukkan wani ɗan dambe ɗaya bayan ɗaya, inda kowa aka ba shi haƙƙin shi kamar yadda aka alƙawalanta. Ɗan alin ba ta isa kani wannan ya karɓi nashi, wanda duk kuma ba a ba baya a cikin filin ne kuma nashi na nan aje, wanda kamar yadda kuke gani Shagon Jango shi ma ya zo ya karɓi nasa. Kuma gasa fa za ta ci gaba da tun yau din, amma dai a yau ban iya cewa ga wasan da misali za a buga a don ba a sanar ba, bai sanar da kowa ba. Amma dai ina kyautata tunan cewa insha Allahu yau za a ci gaba da wannan wasar, wanda in an jima insha Allah an kammala kamar yadda aka saba daman za mu kawo muku, kuma za mu yi muku bayanin set ɗin da ake da komai in Allah ya yarda, ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda dai a muke yi a sauran gasa dambaye. Dukkanin wani abu da ya shafi abu muka fito mai bayani daidai gwargwadon abin da muka fahimta kuma abin da aka gaya mana. Amma me abin da ba a gaya mana ba babu ruwanmu. Dukkanin wanda dukkan duk zaman ka kankani idan dai kana cikin wannan damben gasar an ciro a naka kuɗi kamar yadda daman tun can farko aka yi alkawali, to Allah ya sa an cika. Wannan auta ana da ne wanda idan za ku bincika ya idan ba za ku iya tun mantawa ba, shine ya biya kisa inda har wannan ya zo zai sa mai kuɗi, wani abin da ya faru, to shine shi ma an bashi ya nashi. Matashin ɗan dambe ne sosai, kuma an bawa wanda ya bige a ranar, wato abin inda kenan da ke wakiltar karawar hukumar mulkin a jihar Enugu, shi ma an karɓi nashi kuɗin a yan block an miƙa mara, wanda daman kuma aka yi alkawari. Sai wannan Sai dai godiya ga Allah, fatan cewa Allah Ubangiji sa dai wannan wasar ta tafi. Wannan wanda aka daga, a dukkanin wanda kuka ga an kira bai karɓa ba, to tabbas tabbas kar ma mutum ya tambaya cewar to baya ciki ne. Wanda gashi Shagon Kosila shi ma, idan ba za ku manta ba, ya dambe da Shagon Auren Tunga, shine na dambe na farko ma da aka fara yi, inda a Shagon Auren Tunga ya fidda shi ta point, amma fa yanzu an maido shi cikin gasar duba da cewa an kira Shagon Auren Tunga baya nan. An ba Dogon Koko Besse, wanda shi bai ma kai ga ya buga wasassa ba, amma dai shi ma an ba shi. Wayanda suna daga cikin nake tunani wayanda aka ba automatic qualifying zuwa zagaye na biyu na wannan gasar. Dukkanin wanda kaga ba a kira an ba shi ba, har Bahagon Sha'aban, wanda idan za ku tuna a damben su shi da Bahagon Jamilun Bangi, shine dambe na ƙarshe wanda sai yau za a ci gaba, wanda shi ma kuma an kira Bahagon Sha'aban an ba shi nashi kuɗin, an ba wa Junior Ramadan, an ba wa shi Sha'aban Baran Isa Kasa, an ba wa ɗan Alin Bata Isakka. Kai ko in daidai ka ga ba a ba da barin kamar wanda kuka ya aje a ƙasa yanzu gashi nan duk ba sa nan ne, an kira su amma ba sa a cikin filin, amma duk wanda yake nan an ba shi. Wannan autan na mai wani wanda jiya ya dambe da Junior Ramadan, wanda Junior shine Junior Ramadan ya bige a jiya, wanda shi ma ya yi dambe a da Garkuwar Dutse, wanda shi ma an ba shi qualifying, yanzu ya wuce zagaye na gaba, dubar cewa ga Garkuwar Dutse a yana Kano, shi a baya Sokoto, wanda wannan ba karamin abin jinjina ne ba, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dukkanin kuma wani kare da zai zo yana ihu da Allah jama'a ko menene, in dai ba za ka yi ma kowa mutum fatan alkhairi ba, ba abin da ya dame ka sa mar ido. Mu dai abin da muke fata, duk inda aka sa gasa, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya ƙare lafiya. Su wayannan wayanda ke buga wannan damben, Allah ka sa su yi lafiya su ƙare lafiya. Wanda kwasa ce inda ya handan jama'a kaɗan za su ko muku wannan waƙar wadda na yi muku alƙawali, wanda a nan ni James Shagwani ga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kasance da waƙar 'yan dan jama'a kaɗan bi iznillah.